لن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان, واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna ranar wace rana? A wai ranar? Yau Litinin 7 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da nawa ga wata? 19 ga watan huɗu, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. Ɗan uwa al'ummar musulmi, ga mu a wannan masallaci mai albarka na garin Rigacikun, masallacin da muka raɗa masuna masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ga mu a wannan yammaci mai albarka, kuma muna karatun tafsirin nan ne da littafin tafsirin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, littafin da ya raɗa masuna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ma'ana mayar da hankulan al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Kuma za mu tashi ne a cikin Suratu Yunus, aya ta 26 insha Allah. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To musulunci yana bukatan musulmi su zama mutanen kirki masu kyautatawa a sauran ayyuka. Saboda haka Allah ya ce lillazina ahsanu bil iman, wa'inda suka kyautata da yin imani to suna da alhusna. Menene alhusna a nan? Suna da aljanna. Allah mai girma da ɗaukaka zai ba su aljanna. To bayan an ba su aljanna, wa ziyada, za a yi masu ƙari ma bayan shiga aljanna. Menene wa ziyada ɗin nan? Malaman tafsiri suka ce abin da ake kira wa ziyada hiya annazaru ilaihi ta'ala, a ba su iko su ga Allah mai girma da ɗaukaka, kama fi hadisi Muslim, kamar yadda hakan ya zo a hadisin Imamu Muslim. Mun gano wannan, lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka kyautata ayyuka na alkhairi to kuma za a yi masu ƙari bayan an shigar da su gidan aljanna. To za kuma Allah mai girma da ɗaukaka zai kware hijabi su ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ka sa mu ciki. Min hadisi Suhaib bin Sinan radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta wannan aya, lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. To da ya karanta wannan aya, wa qala sallallahu alaihi wasallam Idza adkhala ko idza udkhila ahlul janna aljanna, idan aka shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, wa ahlun nar annar, 'yan wuta aka shigar da su wuta, na damu nadin, sai mai kira ya kira ya ce, ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, inna lakum inda Allahi mau'idan, ku ɗinnan kuna da wani alkawari a gurin Allah, yuridu an yanji an yanji an yanjaziha an yanjaziha yuridu an yanjaziya kumuhu, wato yana so ya cika maku wannan alkawari da ya maku. Fa yaquluna wa ma huwa, sai su ce meye wannan alkawari? Yasqulu mizanana, gashi Allah ya cika mana ma'auninmu, wa yubidu wujuhana, ya haskaka fiskokinmu, wa yudkhiluna aljanna, kuma ya shigar da mu aljanna, wa yukhrijna minan nar, kuma ya fitar da mu daga wuta. To me kuma muke nema banda wannan? Qala fayakshifu lahum alhijab, sai Allah ya kwaye masu hijabi, fayanzuruna ilaihi, sai su ga Allah mai girma da ɗaukaka.
Akbar.
Fa wallahi ma a'dahumullahu shay'an, wallahi Allah bai ba su wani abu ba ahabbu ilaihim, wanda yake mafi soyuwa gare su, minan nazari ilaihi, kamar irin wannan kallon da suka yi ma Allah. Wala aqarru li'ayunuhum, Allah bai ba su abin da zai sanya yadda ko ya ƙarfafar da ganin su ba kamar irin wannan kallo da za su yi ma Allah a wannan rana. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sa muna daga ciki. Na'am. Sai Allah ya ce wala yarhaqu wujuhuhum qatara, kuma daga wannan ranar wani baki ba zai sake lulluɓe abin nan fiskokinsu ba, ma'ana baki na bakin ciki na damuwa. Wala zilla, kuma ainihin wani ƙasƙanci ko damuwa ba zai same su ba. Ula'ika ashabul janna, wa'innan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khaliduna, kuma suna wa'inda suke dawwama a cikin gidan aljanna. Na'am.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة.
Na'am.
ما لهم من الله من عاصم. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kasafu sayyi'at, su kuma wa'inda suka aikata munanan wani abu, suka yi munanan ayyuka a nan duniya, aka yi tsiya, aka yi shirka, aka haɗa Allah da wani wajen ibada, aka kasa kaɗaita Allah, aka sha giya, aka yi zina, aka yi abubuwa mara kyau. Wannan kalmar da aka ce wallazina, ai adafi ne akan kalmar lillazina ahsanu alhusna wa ziyada, adafinta akai. Wannan wau din wawul adafi ne. Wallazina kasabu sayyi'at, su kuma wa'inda yake amilu ashirk, suka aikata shirka, jaza'u sayyi'atin bimithliha, sakamakon mummunan aiki to irin shi za a bayar. Mun gane wannan sakamakon mummunan abu irin shi. Ta wani littafi da nake da shi sunan shi Aljaza'u min Jinsil Amal, wato sunan littafin Aljaza'u min Jinsil Amal, wato ana yin sakamako ne ta ɓangaren jinsin da aka aikata. Wa tarhaquhum zilla, ai kaga su muminai Allah ya ce ainihin a fuskokinsu baƙin ciki bai zai same su ba, to su kuma wa'innan wa tarhaquhum zilla, kaskanci zai lulluɓe su. Ma lahum min dunillahi min asim, kuma ba su da wani in ba Allah ba ko?
ولهم من الله ولهم من الله ولهم من الله.
Ma lahum minallahi min asim, Kuma ba su da wani daga gurin Allah wanda zai tsare su daga wannan azaba, mani'un wanda zai hana su ai masu azaba. Ka annama ugushiyat wujuhuhum qida'an min al-laili muzlima. Kai in kaga fiskokinsu a ranar tashin alkiyama, kai ka ce wani yankin duhun dare ne ya yanko ya auka akan fiskarsu, kuma duhun ma a dare wanda yake minan laili muzlima, a cikin dare wanda yake mai duhu. Kaji wani irin tashbihi daga gurin Allah. Ma'ana in ka ga fiskokin masu haɗa Allah da wani wajen ibada a wannan yini na alkiyama, to kai ka ce kamar an yanko wani duhun dare ne, duhun daren ma mai duhu, kai ka ce an yanko irin wannan ne aka maka a ainihin cikin fiskokinsu. Ula'ika ashabun nari, wa'innan su ne ‘yan wuta, abokan wuta, hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a ciki. Allah ka tsare mu, Allah shi kare mu. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم، ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاءكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa zukurka ambata mana yau mana hashuruhum, wato ranar da gaba ɗaya za mu tayar da su jami'an, mu tayar da su gaba ɗaya zuwa ga filin tashin alkiyama. Thumma naqulu lillazina ashraku, sannan idan muka tayar da mutane sai mu gaya ma waɗanda suka yi shirka da Allah, makanaku, ku tsaya nan gurin. A daka masu tsayawa, a ce masu ku tsaya nan inda kuke, antum wa shuraka'ukum, ku da abokan tarayyar naku wani Allah ba Allah ba wanda kuke bauta mawa. Fazayyalna bainahum, sai mu rabe tsakaninsu da muminai. Fazayyalna bainahum wa bainal muminina, sai mu rabe tsakaninsu da muminai, kama fi aya, kamar yanda ya zo a cikin wata aya, wamtazul yawma ayyuhal
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Sai a ce ya ku mujrimai, ku rabe kawunanku, ma'ana sai a ware su daga waɗanda yake masu imani. To haka za a yi ma mushrikai kafirai a wannan rana. Wa qala lahum shuraka'uhum, sai abokan tarayyarsu sai su ce musu, ma'ana al'aliha allati abaduha min dunillah, abubuwan da suka bauta ma Allah, abubuwan da suka bauta ma wa wani Allah ba Allah ba, ma kuntum iyana ta'budu, su ce mu fa mu ba mu kuke bauta mawa ba, ma kuntum iyana ta'budun. To me zai faru gaba?
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, kuma Allah ma ya isa ya zama shaida tsakanin mu da ku. In kunna an ibadatikum lagafilina, kuma mu mun kasance ma dangane da ibadar da kuke mana, mu ba ruwanmu da wannan ibada. La ilma lana bi zalika, mu ba mu da ilimi akan abin da kuke yi ɗin nan. Na'am.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika zalika al-yawm, a wannan yinin da za a taru, tablu, a wannan yinin ne za a jarrabi kulli nafsin ma aslafat, za a jarraba kowace rai dangane da abin da ta kaddamar, kaddamat min al'amali, abin da ta kaddamar na aiki.
Wa ruddu ila Allahi maulahum, sai a mayar da su zuwa ga Allah majibincin al'amarinsu, alhaq na gaskiya, ilallahi sayyidihim, ma'ana za a mai da su zuwa ga Allah ubangijinsu, asabitul haq adda'im, wanda yake tabbatacce na gaskiya, adda'imu subhanahu wa ta'ala. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kirkira wani Allah ba Allah ba ya bace masu a wannan ranar, ba za su gan shi ba. Allah ya sawaka. Na'am.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah ya ce kullahum, ka ce masu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wai waye yake azurta ku ne da ruwan sama daga sama? Waye yake azurta ku bil nabat, da tsire-tsire a ƙasa? Amman yamliku sam'a, wane ne ya mallaki ji wanda kuke yi ɗin nan? Al asma allazi ay khalaqaha, ma'ana jin da Allah mai girma da ɗaukaka ya halitta maku, wane ne ya halicci wa'innan abubuwa? Wal absara, wane ne ya halicci ainihin magannayyanku da kuke gani da su? Allah. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti, waye ya fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, waye yake fitar da matacce daga rayayye? Wa man yudabbiru al'amra, waye yake caccanza al'amarin alkhala'iq, halittu gaba ɗaya? Duk waye yake yin wannan? Fa sayaquluna huwa Allah. Inda za ka yi masu wannan tambayar, za su ce ai Allah ke yi. Fa qul lahum, to ka ce masu, afala tattaquna Allah fatu'minuna bihi, to ba ku ji tsoron Allah ba ku yi imani da shi? Ai ta maku wa'azi, ai ta maku nasiha, ai ta maku gargaɗi, duk kun yarda da wa'innan abubuwa da muka faɗi, amma duk da haka kun ƙi zuwa mu yi sallah tare. Wace irin ɗabi'a ce wannan? Allah ya sauka. Fazalikumullahu rabbukum.
فذلكم الله ربكم الحق.
Fazalikumullahu rabbukumul haq, wannan shine Allah Ubangijinku na gaskiya, athabitu, tabbatacce, allazi la shakka fihi, wanda yake babu kokonto cikin al'amuran shi. Na'am.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Fa ma za ba'da al, to me ke bayan abin nan ke, to me ke bayan gaskiya? Illa dalal, sai bata. Shine kaji Bahaushe ya dunkula maganar ya ce daga ƙin gaskiya sai bata. Ai laysa ba'dahu gairahu, ma'ana bayan ƙin gaskiya ba wani abu sai wani shi. Me wani shi? Bata. Faman akhada alhaqa, duk mutumin da ya kuskure gaskiya, ya ƙi bin gaskiya, wa huwa ibada, ko abin da ake kira gaskiya, wa huwa ibadatullahi, shine bauta ma Allah. To duk wanda ya ƙi gaskiya, wa qa'a fi dalal, to ya bata, ya fada cikin abin nan bata. Fa anna tusrafu.
فأنا تصرفون.
To yaya ake karkatar da ku anil imani, daga yin imani? Ma a ƙa'imul barahin, duk da ko ga dalilai ga hujjoji da ya kamata ku lura da su ku yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah ya ce kazalika.
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Kazalika, kaga kamar yadda ka ji bayanin nan, ko kuma kama surrifa ha'ula'i anil iman, kamar yadda aka juyar da wa'innan mutane daga yin imani, suka kasa imani, haqqat kalimatu rabbika, to haka kalmar Ubangijinka take tabbata alal ladina fasaqu, akan wa'inda yake kafirai, annahum la yu'minuna, su ba sa yin imani.
Saboda me? Saboda can wani guri da Allah ya ce la'amla anna jahannama.
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Inda Allah yake cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasu ajma'i, sai na cika wutar jahannama da aljanu da mutane. To tunda Allah ya riga ya faɗi wannan maganar, ai ba yanda za a yi sai abin ya tabbata. Mun gano wannan ko? Na'am.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Allah ya ce hal, kul hal, ka gaya masu, shin min shuraka'ikum, daga abubuwan hada wani da kuke da Allah, man yabda'ul khalqa, waye zai iya kagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya sake mai da halitta? Akwai wanda zai iya yin haka cikin abubuwan da ake bauta mawa wani Allah ba Allah ba? Qul Allahu yabda'ul.
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Qul Allahu yabda'ul khalqa, ka gaya masu Allah ne yake kagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya sake mai da ita. Ayyan sha'ul khalqa, ya farar da halitta, ai al makhluqat, halittu gaba ɗaya, thumma yu'iduhu lil hayati ba'da al maut, sannan ya sake mai da abin a raye bayan ya mutu. Fa fihi ilzam al khasm a bil jawab. To kaga wannan a ciki akwai ainihin lizimta samun amsa a ciki, kama yasihu bihi bima ya tarifu bihi, kamar yadda ainihin abin da suke tabbatarwa suke itirafi da shi na tabbatar da cewa Allah shi ya halicci sama, Allah shi yake yin ruwa, Allah shi yake kaza, duk sun tabbatar da wannan. Wannan aidan wato har ila yau ƙarin bayani ne bima tabayyanat wa thabbatat haqiqatuhu liquwwati burhani, wato abin da ya ƙara tabbata kuma hujjoji da dalilai suka tabbatar akan wannan. Faliza, haka ne ko? Faliza ja'alat al-i'ada kalbada, sai aka sanya ainihin i'ada, wato ainihin mayarwa, kamar fayarwa, fil ilzami li zuhuri barahiniha, wato sai zamanto da tayarwa da fayarwa kamar duk abu ɗaya ne, saboda daga dalilai da hujjoji duk sun tabbata. Wa illam ya'tarifu biha, ko da yake su ba su tabbatar da haka din ba. Walizalika amara rasul sallallahu alaihi wa sallam an yanuba anhum fil jawab. Saboda haka walizalika amara rasul, aka umarci abin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yanuba anhum fil jawab, shi manzon Allah ya wakilci amsa wannan tambayar. Aka umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarci amsa wannan tambayar da ake musu. Fa anna tufakuna.
فأنا تؤفكون.
To yaya ake karkatar da ku? Kaifa tusrafuna an ibadatihi, ya ake karkatar da ku daga bauta ma Allah, ma a qiyamud dalil, duk da ko ga dalilai da hujjoji bayyanannu akan haka din. Na'am.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق.
Kul, ka ce musu, hal min shuraka'ikum, shin daga cikin abubuwan bautawa ku wanda kuke hada shi da Allah akwai man yahdi ilal haq, a cikin su akwai wanda yake iya shiryawa zuwa ga gaskiya? Me gaskiya? Ziddul batil, wato kishiyar ƙarya. Qul.
قل الله يهدي للحق.
Qul, ka ce masu, Allahu yahdi man yasha'u lil haq, Allah ne yake shiryar da wanda ya so zuwa ga gaskiya. Wa qul lahum aidan, to ka sake ce masu.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي أمن لا يهدي إلا أن يهدى.
Afa man yahdi ila alhaq, shin yanzu wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa huwa Allah, shine Allah, a haqqu an yuttaba'a, shin shi yafi cancanta abi, amma la yahdi, ko wanda shi karan kanshi Bai iya shiryuwa illa an yi huda, sai an shiryar da shi. Waye cancanta mu fara bi? Waye cancanta mu bi? Afuwan Allah. Illa an yi huda, sai an shiryar da shi. Waye kamata a bi daga cikinsu? Allah ya kamata a bi. Famalakun kaifa
فما لكم كيف تحكمون.
Famalakun kaifa tahkumun. To me ya same ku, yaya kuke irin wannan danyen hukunci? Hazal hukumul fasid, ku riƙa bin wannan ɓataccen hukunci, min ittiba'i ma la yahiqu ittiba'ahu, ku zo kuna bin wanda bai cancanci a riƙa bin shi ba. Thumma nabbaha, sannan sai Allah ya faɗakar ala anna man anna man ya'budu ghayra Allah, duk wanda yake bauta ma wani Allah ba Allah ba, la ya'budu ala yaqinin. Duk wanda yake bauta ma wani Allah ba Allah ba, za ka tabbatar da cewa ba bisa gaskiya yake ibadar ba. Wala yattabi aqalan fi amalihi, a hankalce ma zaka ga ba hankali yake amfani da shi ba, domin wala hujja, babu hujja a kai. Mun gane wannan? Wata rana ina sauraron irin shirin nan, filin ansa tambayoyi na addinin Kirista, sai wani ya aiko da tambaya: "Fasto, ina da tambaya. Ni idan ina karanta Nobel sai in riƙa jin daɗi da nishaɗi da annashuwa, amma in ina karanta littafi mai tsarki sai in riƙa jin zafi da ƙuna a cikin zuciyata." Sai fasto ya ce, "E, lalle kuwa Jacob, za ka ci ubanka." To kaga wato ya fahimto cewa yana gab da musulunta. To kaga ibada ake yi bisa rudu. Wata rana kuma wani ya aiko da tambaya, wai ko Muhammadu zai shiga aljanna? Ya ce, eh, zai shiga, tunda ai shi ma annabi ne. Sai ya ce, to ko Jesus Almasihu zai shiga aljanna? Ya ce, dole ma, mutum da gidan uban shi. To wannan ina wani tunani ko hankali mai kyau? Allah ya sawaka. Wai irin masu yawo ɗin nan suna bi ƙauyuka ƙauyuka, wai abin nan su je su riddar da musulmi, suna ganin kaman ba su da hankali. ‘Yan bazata nan kawai sai ya je gona ya iske wani bakauye yana huda a gona, sai yana kiran shi zuwa ga addinin Kirista. Ya ce, ka zo mu tafi gullan tsarki wanda yake sama, ka zama ɗan Allah, ka zo mu je mu biye su Almasihu mai ceto ɗan Allah, mu ma mu zama ‘ya'yan Allah. Mutumi yana huda sai bar huda ya ce, to, ya ce yanzu shi Yesu Almasihu ɗan Allah ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ashe yanzu kai da ka zama mabiyi kai ƙanin Allah ne kenan. Sai ya zama stranded. Sai ga wato amsar tambayar, wato bai san yadda zai ba da wannan amsar ba. To duk mutumin da yake bauta ma wani Allah ba Allah ba, za ka ga kan shakka yake, ba kan yaƙini yake ba. Allah ya sawaka. Na'am.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Allah ya ce wa ma yattabi'u aktharuhum illa zanna, mafi yawancin su ba fa abin da suke bi sai zato, fi ibadatul asnam, wajen bauta ma ainihin gumakan nan. Wahiyan min gairi iltifat ila fardin min afradil ilm, kuma babu wata hujja, wato kawai irin abubuwan nan ne, wahami ne kawai, haka kawai ake ibadar, babu wani dalili na ilimi a kai.
Fadalan an yusliku masalikul adilla as-sahiha alhadiya ila alhaq, babu ainihin wata hanya da ake bi wadda yake ingantacciya, alhadiya ila alhaq, wadda take shiryarwa zuwa ga gaskiya, almubayyana anil muqaddimat al-yaqiniyya, wadda take bayyanarwa zuwa ga abin da yake na yaƙini, na ainihin gaskiya, fa ya famu madmumniha, wanda za su iya fahimtar abin da ibadan ma ta kunsa. Karo da ka kawai suke. Wa yaqifu ala muqtadaha, wa inda suke tsayuwa akan abin da ta hukunta, wa budlan ma yukhalifa, ko kuma da abin da yake bata ma abin da ya saba ma haka din. Wa innama qalladu fihi aba'au, kawai taqalidi ne, iyaye kawai ake bi, ba hujja ba dalili daga gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma inna zanna
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Kuma galiban inna zanna, shi zato, la yughni min alhaqi shay'a, baya wadatarwa daga gaskiya akan komai. Duk lokacin da mutum ya koma yana irin wannan, to gaba ɗaya za ka ga abin nan bara da kayi ke yi kawai. Inna Allaha alimun.
إن الله عليم بما يفعلون.
Inna Allaha, lalle haƙiƙa Allah, alimun, masani ne, bima yaf'alun, ga abin da suke aikatawa, fa yujazihim alaihi, zai masu sakamako akan shi. Allah ya mana jagora. Na'am.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wa ma kana hadha alquran an yuftara, shi wannan alqur'ani mai girma da ɗaukaka ba yayyuwa a ce ƙirƙirar shi aka yi min dunillahi, a ce wai ba daga gurin Allah yake ba, wai alƙur'ani ya zo ne daga wani Allah ba Allah ba, ai ba yayyuwa a ƙirƙiri wannan alƙur'ani. Ma'ana gairu, ai la ya ƙadiru ahadun, ba wani wanda yake da iko ala an ya atiya bihi min indi gairillah, ya zo da alƙur'ani ba daga gurin Allah ba, ba mai iya yin wannan, ba mai iyawa. Musailamatul Kazzabi, lokacin da ya ga ɗaukaka da darajar da Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya ƙirƙiro tun annabi na raye ce shi ma annabi ne, don shi ma ya samu ɗaukakar da daraja irin ta manzon Allah. Sauran abokan ƙabilar shi da abokan wasa sai su zo su kewaye shi. Musailama, annabi Musailama, kaji sunan ma ko daɗi babu. Sai ya ce na'am, to a dan karanta mana wani abu mana daga ayoyin Alƙur'ani. Sai ya daddage, Bismillahir rahmanir rahim, alfil malfil wama adraka malfil, laha zanbun dawilun wa hurdumun ka'annahuma mirhiwatan. Kaji da Allah, wai alfilu giwa, malfilu me ya sanar da kai giwa, wa ma adraka malfilu, me ya sanar da kai abin da ake kira giwa, laha zambun dawilun, giwa tana da jela mai tsawo, wa hurdumun ka annahuma murhiwatani, kuma tana da kunnuwa faka-faka kamar mafici. To wannan ayoyi me zaka koya a ciki? Wai shi ma zai kwaikwayi alƙari'a malƙari'a wa ma adraka malƙari'a, wai shine shi ma ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, laha zambun dawilun wa hurdumun ka annahuma mirhiwatani. Wani lokaci kuma in an zo an tambaye shi ya ce eh, an saukan min da wata sabuwar aya, lana aradun Wali Quraishi aradun walakinna Quraishun qaumun la ya'dilu. Wai suna da rabin ƙasa, Qurayshawa ma muna da rabin ƙasa, amma duk sun haɗe gaba ɗaya don ba su da adalci. Wai shi ma dai a raba gwamnati a bashi rabi. Saboda haka wannan littafi na Alƙur'ani, wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah, bai dace a ce an ƙirƙire shi ba iftira'an min dunillah, daga gurin wani Allah ba Allah ba. A la yaqdiru ahadun ala an ya'tiya bihi, ba mai iko ya zo da shi min indi gairillahi ta'ala, daga gurin wani Allah ba Allah ba. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, amma shi Alqur'ani mai girma da ɗaukaka, ai shi ya zo ne tasdiqan ladhi bayna yadayhi, domin ya ƙara gaskata littattafan da suka gabata kafin shi, min alkutub wa tafsilal kitab, kuma ya bayyanar da abubuwa. Duk abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya rubuta shi, ya gabatar da shi a baya, min al'ahkam, na hukunce-hukunce, wa gairaha, da waninta, duk a yi bayanin abin da ke ciki. La raiba fihi, kuma babu kokonto a cikin littafin Alƙur'ani, min rabbil alami, saukakken littafi ne daga gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Da yake littafin Alƙur'ani littafi ne tsararre gwani daga gurin Allah. Dubi idan ka zo farkon Suratul Baƙara, bayan alif alif lam mim, sai Allah ya ce zalikal kitab.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
هدى للمتقين.
Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, littafi ne wanda babu kokonto a ciki. Tun farkon shi aka fara gaya maka babu kokonto a cikin Alƙur'ani. Hudan lil muttaqin, shi Alƙur'ani shiriya ne ga waɗanda yake masu jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am, ci gaba da Suratul Baqara din.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ci gaba, ci gaba.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Ula'ika.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To kaga an yi mana bayanin muminai a farkon ayar, cikin aya 2 zuwa 3 an gama. Sai Alkur'ani ya kasa mana mutanen. Ci gaba mu ji.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ci gaba kaɗan, ci gaba kaɗan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Kaga rukuni na biyu kenan, kafirai. Can ga mumine cikin takaitattun ayoyi biyu an gama bayaninsu. Nan ma ga kafirai cikin takaitattun ayoyi an gama bayaninsu. Sai suwa?
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
To kaga wa minan nasin nan da aka yi ta tafiya, wa minan nasu, wa minan nasu, wa minan nasu, munafukai kenan. A nan abin da nake so in ɗauko a wancan guri, tunda Alƙur'ani an tabbatar mana la raiba fihi, ko babu kokonto a cikin shuhudan lil muttaqin, to aka yi mana bayanin almuttaqina, sai aka yi mana bayanin alkafiruna, sannan aka yi mana bayanin almunafiquna, munafikai. Daman duk gaba ɗaya ai mutanen duniya in ka dunkule su guda uku ne, ko? Daga mumini sai kafiri sai munafiki. In ka sake dunkule mutane, daga dogo sai gajere sai matsakaici.
Ko ba haka fa? In ka sake dunkule su daga baki sai fari sai wankan tarwada. A ci gaba. Saboda haka a cikin Alkur'ani sai aka yi mana sura mai zaman kanta sunanta Suratul Muminuna. Sai aka yi sura mai zaman kanta sunanta Suratul Kafiruna. Sai aka yi sura mai zaman kanta sunanta Suratul Munafiqu. Don a nuna mana yanda kashe-kashen mutane yake. Saboda haka Alkur'ani babu kokonto a cikin shi. Ci gaba. Na'am, a cikin da muke.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaqulu naftara, koko za su zo suna cewa ai shi alƙur'anin nan ƙirƙirar Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ah, to idan shi ya ƙirƙiri alƙur'ani, qul fatu bi suratin mithlihi, ko kuma ai larabawa ne, kuna da balaga, kuna da fasaha, kun san larabci irin shi, to kuma ku zo mana da sura ƙwaya ɗaya mana daga cikin alƙur'ani ɗin, wadda ta ƙunshi alfasaha wal balaga ala wajhil iftira'i, akan ɓangaren ƙirƙira ɗin. Fa innakum arabiyun fusaha, ai kuma larabawan ne masu fasaha, to ku zo da wata sura ƙwaya ɗaya tallin tal wadda za ta nuna eh da gaske ne ƙirƙira aka yi. Wada'u manistadatun min dunillah, duk wani Allah ba Allah ba da kuke so ya zo ya taimake ku wannan aikin, to ku zo da shi in kuntum sadiqina, in abin da kuka faɗi gaskiya ne, fi annahu iftira'un, cewa alqur'ani ƙirƙira ne. Falam taqdiru ala zalika, ba za ku iya ƙirƙirar shi ba, ba ku da iko akan yin haka. Ai an ce wala inijtama'atul
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Ƙul ka ce masu la inijtama'atul insu wal jinnu, ko idan da gaba ɗaya za a yi irin babban taron nan da aljanu da mutane, ala an ya'atu bi mithli hadha alquran, akan suna so su zo da misalin wannan littafi na alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da shashi suna taimaka ma ɓangare, wa'annan su taimaka, wa'annan su kawo contribution, duk a hada misali dai a zo da misalin alkur'ani mai girma. Ai akwai ma inda aka ce su zo da aya ɗaya, ko aya ɗaya tallin tal ba su iya zuwa da ita ba. Saboda haka duk inda za a kai a kawo, wannan littafi na alkur'ani littafi ne gagara koyo. Saboda haka kamar Allah ya ɗaga wannan littafi ne yana ce mana inna hazal qur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Lalle hakika wannan littafi na alkur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da ya fi zama daidai wa daida.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Wa yubashshirul mu'minina, kuma yana yin bushara ga muminai
الذين يعملون الصالحات
wa'inda suka aikata aiki na ƙwarai, mai Allah ya ce zai ba su?
أن لهم أجرا كبيرا.
Cewa suna da wani irin lada wanda yake mai girma. Saboda haka idan da musulmi sun riƙe wannan manual da kyau, wato alkur'ani a ce musulmi sun riƙe shi da kyau, to da duk abin da yake faruwa ɗin nan na damuwa da bai faru ba. Bal kazzabu bima lam yuhidu.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce bal, ce a'a, wato duk ba nan magana take ba, su dai kawai kazzabu bi ma lam yuhidu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da ba su shiga suka ga zurfin ilimin da ke ciki ba, ma'ana sun ƙaryata alƙur'ani. Walam yatadabbaruhu, ba su tsaya sun yi tadabbarun alƙur'ani ba. Afala yatadabbarun alƙur'an?
أفلا يتدبرون القرآن.
Allah ya ce afala yatadabbarun alquran, shin ba sa yi tadabburin alqur'ani ba, su riƙa karantawa suna la'akari da ayoyin da Allah ya sauka a ciki da abin da Allah yake nufi a cikin surori da ayoyi, hatta dalilin rada sunayen nan da aka yi masurori, shin ba za su yi tadabburin alqur'ani ba?
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Walau kana min indi ghairillahi, inda daga gurin wani Allah ba Allah yake ba, lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da an samu tukka da warwara a cikin alkur'ani. Da ba daga gurin Allah yake ba, da an samu saɓani mai yawa a cikin littafin alkur'ani. Saboda haka ba sa tadabburin alkur'ani. Walamma ya'tihim tawilu, tun kafin ƙarshen al'amari ya zo masu, ma'ana aqibatu ma fihi min alwa'id, ƙarshen al'amarin da ke ciki na narkon azaba, sun ƙi tsayawa su natsu su duba su ga mai alƙur'ani yake. Maimakon mutum ya yi imani, wai sai ka ji kafiri ya ɗaga kai sama, Allahumma in kana haza huwa al-haqq.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Sai ka ji kafiri ya ɗaga kai yana addu'a, ya Allah, in dai littafin nan na alƙur'ani gaskiya ne daga wajenka yake, in dai wannan annabi da ka aiko gaskiya ne daga wajenka yake. Sai da kamata su ce Allah ka samu karɓi gaskiyar mu yadda da ita mai imani. Sai suka ce wai kai mana ruwan duwatsu daga sama. A wutina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi.
بعذاب أليم.
To ina amfanin wannan addu'ar? Kazalika kazzaba allazina min qablihim, to haka waɗanda suka gabace su ma suka ƙaryata manzannin da aka aiko. Rusulahum fanzur kaifa kana aqibatu zalimi, to ka duba ka ga ƙarshen yadda azzalimai suke kasancewa bi takdhibir rusul, ma'ana yadda suke ƙaryata manzanni, ay akhiru amrahum min al halak, ma'ana dubi ƙarshen yadda Allah yake halakar da su. Fa kazalika nuhliku haula'i, to wallahi haka za mu halakar da wa'innan. Duk lokacin da mutum bayi da gaskiya, wallahi sai kaga bayi da natsuwa, bayi da natsuwa. Komi wadatar shi kuwa sai ka gan shi cikin kunci da damuwa. Allah ya sauka.
آمين.
Na'am.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum, akwai daga cikin mutanen Makka na lokacin, man yu'minu bihi, wanda yake yin imani da shi, li ilmin lahi zalika minhu, saboda ilimin Allah akan hakan. Wa minhum man la yu'minu bihi abadan, akwai kuma wanda har abada ba zai imani da shi ba. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, to Ubangijinka shine mafi sanin su wane ne maballanta. Wannan tahdidun ne lahum, wato tsoratar da su ake don su dawo su gyara ɗabi'unsu. Wa in kazzabuka,
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم.
Wa in kazzabuka, idan ko suka ƙaryata ka akan abin da ka zo masu da shi, fa qul lahum, ka ce masu to shikenan, li amali, ni dai aiki na yana tare da ni, walakum amalukum, kuma aikin ku yana tare da ku, aili kullun jaza'u amalihi, kowa za a yi mai sakamakon aikin shi. Antum
أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Antum bari'una mimma a'malu, ku kun barranta daga abin da nake aikatawa. Wa ana bari'un mimma ta'malu, ni ma din na barranta daga abin da kuke aikatawa. Alma'ana huwa iktisasu kullu wahidin bi af'alihi, kowa ya keɓantu da aikin shi. Wa bi samarati af'alihi, kuma kowa zai ci gajiyar ‘ya'yan itacen abin da ya aikata mina sawab wal iqab, na lada ko uquba. Fal aya muhkama, saboda haka kowa zai kwashi ladan aikin shi. Na'am.
ومنهم من يستمعون إليك.
Wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin su akwai wanda in kana karatu suna sauraron ka, iza qara'atal qur'an, a yayin da kake karanta littafin Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Afa anta tusmi'u summa, shin kai ɗinnan kana iya jiyar da kurma? Kana iyawa? A'a. Nan gurin shabbahahum bihim, wato an kamanta kafirai da kurame fi adamul intifa'i bima yutla alaihi. An kamanta su da kuraman da ko an zo abin nan ana karanta abubuwan Alkur'ani ba sa iya amfanuwa da abin da ake karantar da su. Walau kanu abin nan la yaqilu, ko da sun kasance ba su da hankali. Ga mutum kurma mahaukaci, kai ka iya ta wace hanya za ka sanar da shi karatu? Ya tadabbaruna izla yamkin alfaham, domin ai fahimta ba ta yiwuwa liman ijtama'a fihi, ga wanda ya haɗa wa'innan ɓangarori, ga hauka ga rashin ji. Faqadu sam'i wal aqali, gashi ba sa ji kuma ba su da hankali. To ya za a yi mai irin wannan ɗabi'ar ya fahimci wani abu? Wa minhum man yanzuru ilayka.
ومنهم من ينظر إليك. أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum man yanzuru ilayka, daga cikin su akwai wanda yake duba zuwa gare ka, ya riƙa sauraren me kake faɗi, amma ba saurare na fahimta ba, ba ji na fahimta ba. Afa anta tahdil umya, shin kai kana iya shiryar da makahu walau kanu la yubsirun, ko da ba su iya gani? Ay walau in damma ila adamul basari, adamul basira, ga rashin gani ga rashin basira. Fa innal maqsud min al ibsar, domin ai abin nufi daga gani al i'tibaru wal istibsar, ka riƙa la'akari kuma ka riƙa gane abin da aka gaya maka. Wal umda fi zalika, abin dogaro a nan alal basira, wato akan basira. Walizalika yuhsinu al'ama al-mustabsiru ma la yuhsinuhu al-basiru al-ahmaq. Saboda haka da yawa zaka ga makaho mai ilimi mai basira sai ya zamanto ya fi fa'idantuwa da ainihin wanda yake wawa jahili, wanda bai iya gane komai. Allah ya ji kan marigayi Sheikh Ahmad Usman Kauru, lokacin da ya samu larurar rashin gani, to idan ɗaliban ilimi sun zo suna karatu a gaban shi, sai can ya ji kakamo mafa'ulin bihi, sai ya ji an ba shi rufa'a, jari da majaruri sai ya ji an ba shi fataha ko rufa'a, sai ya ce kai wai da ni da kai waye makahon ne? Kai ke ganin baki ni ina fassarawa, amma baka san inda zaka aje fa'ili da mafa'ulin bihi ba da hukuncin da ke kansu. Allah ya gafarta musu.
Saboda haka fa haisu ijtama'a fihim alhamq wal um, duk lokacin da ga wauta ga makanta, faqad in sadda alaihim babul huda, to an toshe ƙofar shiriya. Shabbahum bihim fi adam al ihtida bal a'zam, saboda haka sai aka kamanta su da wa'innan. Sai Allah ya ce fa inna halat
إن الله فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Ta yi wannan magana tana haɗa ce da waccan. Sai Allah ya ce fa innaha la ta'amal absaru, wato ai ƙwayoyin ido, la ta'amal absar, magannai ba su ke makanta ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, amma zukatan da ke cikin ƙirzuna suke makancewa. Allah ya gafarta ma Aliyu Na Mangi, ya ce zuciya in ta makance to ganin ido bai yi fa'ida ba. Saboda haka da zaran zuciyar mutum ta makance sai ka ga gaba ɗaya babu amfani. Saboda haka kullum a cikin Alƙur'ani zuciya, zuciya, zuciya ita Allah yake magana. Lau an fakta
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lau an fakta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Wato nan ina so in ƙara nuna mana matsayi da mahimmancin zuciya. Shi yasa ake so zuciya ta yi kyau. Inna fil jasadi mudgha, a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka na nan, iza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, in ta ɓaci, in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Saboda haka mai ƙoƙari zukatanmu su gyaru. To nan za mu dakata saboda lokaci yayi. Muna fata abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Malam, ina so ka ƙara bayani akan mutumin da ya sadu da matarsa bayan ya gama sahur kafin a yi sallar asuba, ya azumin shi? In dai alfijir bai fito ba, azumin shi na nan daren lafiya lau. Na fata an gane tambayar kuma an ji amsa ko? Allah ya ji kan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wani ya yi tambaya, akaramakallahu, ina hukuncin mutumin da ya jima'i da matar shi bayan ya yi sahur? Ya ce ya ƙara yin sahur. Ko ba shi kenan ba? Saboda haka ko da mutum ya yi jima'i da matar shi bayan ya yi sahur, in dai alfijir bai fito ba, azumin shi na nan lafiya lau. Abinda dai aka hana kai ganganci, ka zo ka san alfijir ya kusa fitowa ka fara kwanciya da matarka, ƙarshe ana cikin kiran sallah kuma kana jima'i, kaga azumi ya ɓaci. Sai dai ba za mu ce za ka yi kafara ba, duk da akwai wasu malamai da suka faɗi yin kafaran, amma dai tun da ba da ganganye ba, azumin wannan ranar ne zai abin nan. Sun gane wannan ko? To Allah shi mana jagora. Na'am. To ‘yan uwa, kamar yadda yanzu za ku saurara, duk in mun kai ƙarshen karatu Mukan ba ɗan uwa Malam Muhammadul Habib, shugaba, yana yin talhisi na abin da muka karanta, kuma ya shigo da wasu bayanan a taƙaice saboda 'yan uwanmu kuma iyayenmu Fulani da ke sauraronmu a kafafen sadarwa irin wannan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bandiraaɓe en Fulɓe, hannde ma mi immake yeeso mooɗon e ɓeyda findinki on e nder ko malam janngini en hannde. Hannde malam holli en ere no heeferɓe keetinto wato lilaaɗo Joomiraawo e zaman maako. Lilaaɗo Joomiraawo Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e zaman maako, gaɗa o noddi wato yimɓe maako, ɓe keetinake, ɓe nani wato ko o wi'ata ɓe fa, ɓe paami. Amman sey ɓe ummo yeeso maako, ɓe mbi'a wato ɓe toro Joomiraawo ere gokki toraaki. On nanay wato no ɓe ngarata torde nde. Ɓe mbi'a, "إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء." Joomiraawo, to ni ko o lilaaɗo o waddi, ko o waddi ɗum, to ni wato ɗum goonga, e min ngiɗi ɗum waɗana min ndiyan kaaƴe daga dow. Wato ɗum waddana min wato kaaƴe. Ɓe mbi'i non. To e wiiɓe ni ni, e ɓe ɗum waazini jooni, amman ɓe kocci wato docce, ɓe natti nder ladde. Ngi'a way Pullo gayyo yimɓe mu'um yaha tawa wato sangeere wato Fulɓe, nanga warki, wara inna en, wara baaba en, wara ɓiɓɓe, wara taaniraaɓe, wara sakiraaɓe. Kala mo yi'i fuu inaare nden wato luttata goɗɗo, na wardi ɓe fuk. Gaɗa ɗon kuma risku maɓɓe, gure maɓɓe, hanjum kuma o huɓɓa hiite wato o nangina ɗum. Ɗum hu o halki ɗum. A halki yimɓe ɓen, a halki jawdi maɓɓe. To ko ɓe ngaɗan ma? Ko ɓe ngaɗan ma? A kuma ɓiɗɗo wato baaba ma e julɗo. Baaba baaba maɗa ma e julɗo. Ɓe huu ɓe julɓe, amma a wari a wari julɓe. To, ko Joomiraawo wi'i ne e dow wato garɗo goɗɗo? O wi'i, "Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin."
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Joomiraawo ceni o wi'i, "Man qatala nafsan bi gayri nafsin," barɗo hu goɗɗo na e dow hakke maako ba, aw fasadin fil ardi, ko o nangi waɗki goɗɗe gacce e ɓaawo lesdi. To o wari gooto, faka annama qatala nasa jami'an, kama o wari yimɓe duniyaaru ɓe hu maɓɓe. To a wari an, a wari juuloowo, a wari gorko, a wari debbo, a wari inna, a wari baaba, a wari ɓiɗɗo, a wari taaniraawo, wala mo luttuɗa. To ko mbi'ata Joomiraawo? Ko mbi'ata Joomiraawo? Ko ngiɗɗa, ko tefata ne? Ko raɓɓitata e ɓaawo lesdi? Ko raɓɓitata e ɓaawo lesdi? A nder ladde, na diina ba, wala diina, wala jande, a natta e nder adune, Wala ko ngatta sey dai gacce wato tekkuɗe laatiiɗe to un itti shirka, wala ko tokkira gaɗa wato he'irba maaje. To sabo e non, emin taro on de. Kala wato mo wahade waranayi ɗum fu, e hori carel. To ni wato wahade waranayi ma, to a hori carel. A waawa wato wartirki gaɗa, co'oɗa dow laawol, tuuba, Allah jaɓante wato tuubu maaɗa. Sabo e non mi daroto ɗo, to nofi wato ketinake, to ɓandu hisi. Mi daroto ɗo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ba za su gane fa'idar saƙon nan ba, amma wannan saƙon da kuke gani yana da ƙarfi ce. Wato kullum yare, duk da kun ga ga wasu 'yan uwanmu Fulani duk muna tare da su a nan, suna jin Hausa. Amma kowane mutum yana so ya ji in ana magana da shi a riƙa magana da shi da yarensa. To sai ya ji magana ta fi shiga cikin jikin shi fiye da wani wannan. To muna so ne ta wannan dalilin wa'innan 'yan uwa namu Fulanin nan da ke cikin dazuzzuka, asali mukan ce wa'inda aka zalunce su suka zo suka zama yadda suka zama. Ba riƙa karanta musu wa'innan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, a riƙa jawo hankalinsu don su nisanci wa'innan miyagun ɗabi'u marasa kyau. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, akramakallah. Kafin a gabatar da addu'a, insha Allah, a kowane lokaci irin wannan wata mai albarka mukan samu ainihin sakonnin fatan alkhairi a wannan majalisi, a wannan masallaci, a watan Ramadan. Hasalan shi a shek da yake gabatar da tafsiri da alarama ɗinsa da ainihin irin su shugaban malamai wanda suke taimaka masa wajen wannan aiki, duka muna samun fatan alheri a ƙasa. Masu bibiyan ainihin Facebook tun daga kan na Sheik, na Awal Sheik, Suhaibu Sheik, na masallacin Juma'a, na ƙungiyar Izala na Rigacikun da kwamitin matasa, duka muna samun ainihin labarai na fatan alheri da gaisuwa gurinka akramakallah. Kafafen yaɗa labarai irin su Nagarta, ƙarfe 8 na kullun safe ake sa ainihin karatunmu, 8 na safe. FRCN su ma da Liberty duka ba mu samu ainihin lokaci ba da Vision. Insha Allahu ana fatan alkhairi. Mahalarta ainihin wannan zama mai albarka, majalisi, garuruka tun daga kan mu mazauna Rigacikun da sauran 'yan uwa, Maraban Jos, Mando, Birnin Yero, duka dai ga su nan hayin na iya. Muna fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kwamiti na ainihin na tafsiri da na ainihin marayu duka ga ainihin account nan. Sai dai in aka saka ainihin kuɗi, in na marayu ne ya kamata a sa na marayu don a ba ma marayu. Na kwamitin tafsiri shi kenan, dama na ainihin kwamitin tafsiri ne. Waɗanda suke sa ainihin kuɗaɗe gaskiya muna gani, Allah ya saka da alkhairi. Muna fata alkhairi da kowa wanda ya zo nan lafiya, Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Yanzu sai addu'a.
To, mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Muna kuma salati ga mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ta fatan Allah ya ƙara mal lafiya, Allah ya ƙara masa basira, da shi da masu taimaka masa Allah ramma da kuma shi shugaba Malam Habibu, shi ma Allah sa kawai alheri. Allahu akbar. To Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da fatan Allah maɗaukaki ya saka mana da alkhairi. Allah maɗaukaki ba mu iko yin aiki da abubuwan da ake karantar da mu. Mu da muke saurare, da muke a nan, da wanda suke saurare ta kafafen watsa labarai duk inda suke a cikin duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wanda suka raye mu da imani gaba ɗayansu, maza da mata, Waɗanda muka san su da waɗanda ba mu san su ba, Allah maɗauki ya gafarta musu.
Amin.
Marasa lafiyar mu, maza da mata, yara da manya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu san su ba, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya, Allah sa kuma rashin lafiya ya zama kafara gare su.
Amin.
Mu da muke da lafiya, muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara mana lafiya, ba mu ikon kuma yin amfani da lafiyar mu ga abubuwan da zai amfane mu duniya da lahira. A halin da muke ciki wannan ƙasa, muna ƙara addu'a da kira ga ainihin mahukunta waɗanda mulki ke hannunsu su tausaya ma ainihin al'ummomin da suke a ƙarƙashinsu. Musamman kullum muna maimaita irin yadda ma'aikata suke rasa ayyukansu, kuma gashi gwamnati suna cewa ana ƙoƙarin a ga cewa an taimaki talakawa lokacin siyasa da ake zaɓe. To wanda suka yi zaɓen nan ga suna ana ta kakkashe su ba dare ba rana, ana raba su da ainihin mahallansu, ana raba su da ainihin dukiyoyinsu. Kuma har yanzu su Fulanin nan, alhamdulillah, da ake ta ƙoƙarin a jingina masu laifuffuka da suke ta rasa dukiyoyinsu, wanda ba su da dukiyar da ya wuce shanu da awaki da tumaki, ba noma ne sana'arsu ba, kiwo shine sana'arsu. An raba su da dabbobinsu, ba ilimin addini, ba ilimin zamani, kuma gashi suna cikin daji. To kuma ga shaye-shaye, ga giya, ga waiwai, ga sauran shaye-shaye, ga ƙuriciya, mafi yawancin su yara ne ƙanana wanda hankali bai shiga cikin jikinsu ba, ga rashin hankali na shaye-shaye, ga ƙuruciya, ga kuma ainihin kuɗi da suke samu ba ta hanyar da su dace ba. To muna kira, ƙara kira ga gwamnati, ba mu ji wani mataki da aka ɗauka na tallafa masu ba don su dogara da kansu. To don haka muna kira Allah maɗauki ya sa hukuma wanda abin ya shafa a ɗauki mataki na waɗanda suke sun shiryu, sun yadda, sun miƙa ma makamansu, sun bar abin da suke yi na ɓanna. To al'umma mu ji an ɗauki wani mataki na tallafa masu da abin da za su dogara da kansu, har ma waɗanda suke mummunan aikin su gani su ce su ma bari su bari, amma ba kamar yadda ake ciki a yanzu ba. Ina roƙon Allah maɗauki ya ba mu iko, su ma ya ba su ikon yin abin da ya kamata su yi, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata, kamar addu'o'i da muke ta yi gare su da su shugabannin da waɗanda suke wannan mugun aiki, fatan mu Allah ya shirya da su gaba ɗaya. To da addu'a ce kaɗai muke ganin za mu ci nasara, don haka muke ta yin ta, mu karanta, mu ƙara karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin fatan Allah maɗauki ya karɓi addu'o'in mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الفاتحة.